أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 26 ga watan 12, watan Zulhijja, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da a 12 ga watan 6, watan Jun, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafin shekhin malamin nan al'imam Abul Hassan Ali ibn Habib Al-Mawardi, wanda ya mutu a shekara ta 450 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Al'ahkamu Sultaniya, kamar da kuka sani, littafi ne mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda wannan ya ƙunshi babi 20. Yau da ikon Allah za mu ƙarasa babi na 19, sai mu shiga babi na ƙarshe. Babi na 19 da muke ciki, muna fasali na ƙarshe wanda ke magana game da at-ta'zir, waton tsawatarwa da jan kunne ga wani laifi wanda aka yi, wanda haƙiƙanin shari'a bata sa mashi haddi ba, amma based on ƙoƙari na shugaba ko wakilin shugaba, sai ya tsaya ya tunani girman wannan laifi da yanayin da aka yi wannan laifin da laifin da aka yi, ya fitar da tsawatarwa, punishment wanda ya dace da wannan laifin. To jama'a, a wannan mun yi tafiya mai nisa, wanda kamar da muka ce insha Allah yau za mu gama wannan babi. In ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata a shafi na 302 mun tsaya a waton sakin layi ko paragraph na uku kafin ƙarshe, inda a nan malam Almawardi ya yi magana a kan bulala bayan ya gaya mana wannan duka ta'azir ɗin. To in ta'azir ɗin ko tsoratarwa ɗin da tsawatarwa ta bayu da a yi bulala, ya za a yi bulala ɗin? Irin tahaddi za a yi kamar da ake yi tahaddi a kowane za a daki mutum in haddi ne, ƙila haddin shan giya ko na ƙazafi ko na zina, duka duka jikin shi ko ina sai ya ji wannan bulala, amma ban da wurin da idan aka dake shi yana sanadiyar mutuwar shi, makasa. To shi ma haddi na ta'aziri haka za a yi. To shi nan mala yake cewa malamai su ma suna ganin lalle ya kamata shi ma na ta'aziri a yi wannan. To nan muna fasali ko kuma babi na kusa ga ƙarshe, saɓanin malamai akan wannan magana. Shine mala yake magana yake cewa waqtulifa. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar da muka ce, shafi na 302. واختلف في ضرب التعزير، فأجراه جمهور أصحاب الشافعي مجرى الضرب في تفريقه وحظر جمعه، وخالفهم الزبيري فجوز جمعه في موضع واحد من الجسد، لأنه لما جاز إسقاطه عن جميع الجسد جاز إسقاطه عن بعضه بخلاف الحد، ويجوز أن يصلب في التعزير حيا. Yace mafi yawan malaman Shafi'iyya sun tafi akan cewa yadda idan aka zo duka na haddi, a ko'ina za a daka, da bayan mutum da mazaunan mutum da ƙafafun mutum, duka za a yi bulala, duk ko'ina jikin mutum ya ɗauka. Shi ma duka na jama'a na tsawatarwa na ta'aziri shi ma ya kamata ya kasance haka. Amma Abu Zubair, Abu Abdullahi a Zubairi ɗin nan, ɗaya daga cikin malaman Shafi'iyya, yake cewa ba dole ba. Shi ta'aziri ba dole sai an ce duk inda jikin mutum yake sai an daka ba, saboda in ba ku manta ba, ta'aziri ba kamar haddi ba ne. Kuma Allahu alam, a nan wannan magana ce ta fi zama wajiha. Haddi daban, ta'aziri daban. Haddi yadda Allah ya faɗa haka za a yin shi, babu ragewa babu ƙarawa. Amma shi ta'aziri ijtihadi ne na mai mulki, wanda za mu ga a gaba shi ta'azirin nan fa yaro ma ana wa wannan ta'aziri, yayin da in haddi ne ba wa ƙaramin yaro. To kun ga in yaro ne, ƙila ƙaramin yaro ne aka zo a ladabtar, aka ce ko ina sai jikin shi ya ɗauka, kun ga wanda zai yi sanadiyya na rashin lafiya da wanda bitali ya zama hatsari ga jikin shi. To don haka Allahu alam, ni dai ina ganin a maganar Abu Abdullahi Zubairi ta fi ƙarfi a nan, cewa haddi ba lalle, ta'aziri ba lalle ba ne ko ina sai an daka a jikin mutum. Sai ka wani issue na gaba, ya ce nan a ya halatta a tsire wanda ake tsawatarwa. Waton tsirewa, a yi crucifying ɗin mutum, a miƙe hannun shi na dama haka, kamar da ga aka gitta mutum akan cross. To ana tsoratar da ana yin wannan domin ya zama izna, ya zama darasi ga mutane, shi ma ya zama darasi gare shi. A tsire shi, kowa, mutanen gari kowa ya ji. Ya ce ya halatta. Ai dama object na punishment shine domin to serve as deterrent, kar wani ya sake, shi ma da ya yi laifin kada ya sake gobe. To ana yin haka, amma wai ba a kashe shi ba. Ya ce nan sai kawo wata kisa wadda bata inganta ba. Ya ce qad salaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan ala jabalin yuqalu lahu Abu Nabin. Ya ce an samu hadisi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko asar na cewa ya tsire wani akan dutse ana ce mai Abu Nabin. Kun gane? To wannan kissa bata inganta ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shi ba tsire shi yayi ba, a cikin masallaci ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin nan na wani, amma ba da sunan tsirewa ba kamar da ake tsire mutum. Don haka wannan kissa bata inganta ba. Amma dai in ijtihadi na alƙali ya kai da cewa ana ganin a kira mutane kowa ya gan shi, a ce wani ne da ya aikata kaza, to ya kamata a yi mashi. Yanzu jama'a, irin 'yan kidnappers ɗin nan, duk abin da zai sa ya zama izna ga wani, to ya kamata a yi musu. In ma za a kashe su, ya kamata a zo gaban jama'a a sare kansu ko a harbe su, kowa ya gani, domin wanda yake tunanin abin sauƙi gare shi ko kuma riba ake ci ya san abin da zai faru gare shi idan aka kama shi. Jama'a, da ana irin wannan kamar da ƙasashen musulunci suke yi, musamman irin Saudiya, in mutum ya yi abin da ya cincinta a cire mashi kai, Za a tara mutane, duk mai son zuwa zai zo ya gani. Saboda mi? Kamar da Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. In ana yi musu wannan azaba, ana son gungu gungu na jama'a su je su halarta domin su gani jama'a. To nan mala ya ce nan wala yamna'u idza suliba, wala yumna'u idza suliba ada'a ta'amin wala sharabin. Yace amma duk da haka in an tsire shi wanda ake wa wannan punishment, in har ya kai a tsire shi, ba a hana mashi abinci, ba a hana mai abin sha, wala yumna'u min alwudu'i, sannan ba a hana shi shi arwalla lissalati ga sallah. Don haka za a tsire shi, kila idan lokacin sallah yayi a kawo mashi ruwa yayi arwalla, ko yi tawadda a yi mashi arwalla, a zuba mashi ruwa ya wanke hannun shi, duka ana yi. Duka me yasa haka? Saboda maslaha amma. Ita kuma a koda yaushe jama'a, public interest yana gaban personal ko individual interest. Shi nashi hakkin shi is personal, amma abin da zai serving in interest na kowa shine al'ummar musulmi, shine a tsire shi domin ya zama izna, ya zama wa'azi, ya zama darasi ga wani, shine wato interest na general interest. To sai a yi haka, shi sai a taushe nashi interest ɗin. Ana haka. Ta wannan ne ma wasu malamai suke ganin fardu kifaya ya fi fardu aini ƙarfi a wani ɓangare. Abinda ake nufi jama'a, shi fardu kifaya, collective responsibility, ai nauyi ne kake ɗauke ma al'umma. Yanzu sallar jana'iza, tafiya a karanta engineering, tafiya a karanta medicine, duk wani ilimi dai. To waɗannan kaga idan ba a samu wasu suka je suka yi ba, duk kowa al'umma musulmi sun yi kuskure, kuma Allah zai kama su kuskure. Yanzu mutum ne ya mutu, idan aka samu wasu jama'a ɗaiɗaiku suka tai aka yi jana'izar shi aka binne shi, to ya ɗauke laifi ga duka al'ummar musulmi. Amma idan duka al'ummar musulmi aka taru ba a yi ba, duka gaba ɗansu one by one sai Allah ya tambaye su dalilin wannan. To don haka ta wannan wasu malamai suka gani ai akwai lokacin da fardu kifaya ma ya zama ya fi ƙarfi fiye da fardu ain. Amma ta wannan ɓangaren fa, wa illa fardu ain wanda Allah zai tambaye ka sallarka, azuminka, zakkarka, tabbas ya fi wanda yake collective responsibility na laifi ga kowa. To jama'a, nan ya ce wa yusalli mumiyan, in sallah ta zo sai ya yi ima'i. Abinda ake cewa ban ima'i shine nunawa, kamar sallar marar lafiya wanda bai iya ruku'i, bai iya sujada, in yana zaune kun ga zai yi ima'i, Allahu akbar, ya yi karatu sai ya duko na ya yi ruku'i, ya yi duka askar ɗin da ake cikin ruku'i, ya taso yana zaune, sai ya duka, duka wadda zai yi da sunan sujada tafi me, tafi dukawa ta me, ta ruku'i. Shi ake ce ma ima'i, nuni. Ka akwai lokacin da ma mutum zai kai saboda kila tsananin rashin lafiya jama'a, ya zama bai ma iya yin sallah zaune sai kwance, to sai ya yi sallah a kwance ɗin. Don shi ne jama'a, yana da kyau masu jinyan mutane a asibiti ko a gida, in mutum bai da lafiya a yi iyakacin ƙoƙari a ga cewa ya yi sallah. Ƙila babu lokacin da yake da buƙata na sallah irin wannan lokaci. In dai kun ga sallar in wannan rashin lafiyar ta ajali ce, kun ga bai tafi da bashin sallah ba, kuma ya bar duniya yana shiri da Ubangiji. In kuma rashin lafiya ce ta tashi, wannan lokacin ma ya kamata ya yi ibada, saboda lokacin karɓar addu'a ne, ya roƙi Allah ya sauƙaƙa mashi, kuma Allah zai ba shi lada. Don haka masu jinya a kula ƙwaran gaske, idan mutum bai da lafiya a riƙa sa ya yi sallah halin da yake ciki, kada a ce sai ya ji sauƙi. Amma in ya kai wani lokaci da bai iya gane mutane, bai san inda kanshi yake ba, to wannan kun gani sallah ta abin nan an ɗauke mashi alƙalami.
Kun gane? Ta. To wannan jama'a, Mala ya ce wa yu'idu idza ursila, duk da cewa zai yi sallah a halin da yake ciki, idan jama'a, idan aka sake shi zai mai da sallah. Allah ya sa wanda ya tambaye ni yana nan shekaran jiya game da sallah. Ɗaya daga cikin ya ce suna aiki da irin aiki na security da gwamnoni ɗin nan, gwamnoni da shugaban ƙasa haka. Kun san da yawa mutum wanda ke aiki irin wani orderly ne da me, da yawa lokacin sallah bai samu. Dan baka ana wani function ka ce ma mai gidanka za ka je ka yi sallah. Duk abin da ya same shi za a ce shiri ne aka yi, kace za a yi sallah a zo a kashe shi. Ko ba haka ba? Don haka sai ka gani ana wani taro, kila ma ba musulmi ba ne, ko musulmi ne wasa yake da sallah. Kun gane jama'a? Kai baka da damar ka bar wannan wurin ka bar shi. Shin ya halatta a wannan situation kana tsaye ka yi sallah, kana da arallaka a matsayinka na chief detail ne ko orderly? Jama'a, ku gaya min. Wanda koyo shi ga shugaban gashi yana nan bayan shi, kafa shi kafa shi. Kun gane jama'a? Ya halatta jama'a? Me ansa ku? Ni har yanzu ina bincike, har yanzu ban bashi ansa ba. Shi ya kawo hujjoji da wasu suka bashi, ce ni har yanzu ban natsu ba, amma dai ina nan ina bincike. Saboda yanzu ku duba wannan misali, wannan magana da ake, mutum ne aka tsire kuma hukuma ta tsire shi. Kun ga idan aka tsire mutum za a ɗaure shi a aza shi kan katako ko? Aka ce ya yi sallah haka nan halin da ya samu kanshi, amma idan aka sake shi zai sake sallah ɗin. In ƙiyasi za mu yi da shi wancan wanda ya zama odili na gwamna, ana mitin an ka ƙi tashi yana nan tsaye bai abin nan ba. Ni dai har yanzu ban natsu da cewa uzuri ne wanda zai tafi. Kun gane ko jama'a ko? Insha Allah idan na gama bincike in ban manta ba zan zo in ba ku bayani, amma dai har yanzu ban ba shi ansa ba. Allah sa yana nan dan yana halarta wannan darasin sosai. Muna ji ko jama'a? Sallah ba abin wasa ba ce fa. Duk cikin ibada babu abin da ya kai al'amarin sallah. Sallah ta kai jama'a, in ma ka duba yaƙi fa ana tashi hankali ko a kashe ka ko ka kashe, ba a ɗauke maka sallah ba. Aka ce ku yi farijal aw rukubana, a yi tsaye ko ana haye kan doki ko kan jaki. Wata akwai lokacin da za a zo lokacin da abubuwa ba su rikice ba, in ana yaƙi babu tashin hankali sosai, a raba mutum abin nan ta'ifa biyu, ƙungiya biyu ko abin da ya haka, wasu su zo su yi sallah, wasu su kuma suna abin nan fagen daga. Ku duba fa, wanda ana iya mutuwa, amma musulunci Allah bai ɗauke maka sallah ba. Aka ce su ba ku protection ku yi sallah, in kun je su su shigo. Akwai lokacin da za a yi raƙa a guda wannan shi, akwai lokacin da abin zai caɓe, kowa yana nan kana ana da takobi ga kana Allahu akbar, amma sallah kake yi. Dan shi ne jama'a, wallahi a ko da yaushe ina faɗa mu bar wasa da sallah. Kun ga wannan sakacin da ake yi na haɗa sallah, wallahi ta'addanci ne ake wa addini. Mutum kawai dan yana son convenience nashi, kai mai jihadi ba a ɗauke mashi sallah ba, kai kawai dan kana son a haɗa sallah ka je gida. Da ganin wani rawaye rawaye na hadari ka ce a haɗa sallah, ko kai liman ka haɗa sallah. Wallahi akwai ganganci da yawa, musamman bariki. Wani malami ke gaya min Kaduna, nice mai da Abuja. Shi Kaduna ya sani, kuma Abuja ni sani. Sai kaga wai mutum ya shekara 40 yana neman kuɗi yana abin nan, bai taɓa sanin haɗa sallah na sai da ya zo Abuja. Wai shi ya samu improvement, shi ma addini ya samu improvement.
Addinin nan da kai sada kana ba ƙauyenka, a unguwarku, a ƙauyenku, shine har yanzu wala bai canzawa. Don haka yana da kyau mu nemi ilimi ƙwarin gaske, ba wai son rai ba. Shin a haɗa sallah ya zama kana jin ƙaiƙayi a ranka, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali annas, shin shi yafi sauƙi ko kuma abin da baka jin wata shakka, kai baka jin ƙaiƙayi, kayi sallan nan cikin lokacinta? Wasu ɗauka fa kamar wani ritual ne, wani act of ibada ne, duk an kai ruwa sai an haɗa sallah, in ma baka yi ba bata yi. A'a, ba shi da alaka. Ko an yi ruwa sama, ruwa ƙasa, ruwa baka haɗa ba, Allah bai tambaye ka don me baka haɗa ba. Sallar ƙasar ma ta fi aljam'u muhimmanci. Don haka Allah ya jama'a, mu bar wasa da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana a gadon mutuwa, rashin lafiyar mutuwa jama'a, rashin lafiya ta yi mashi tsanani har ya suma ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk annabi ya farfado sai ya tambaya ce, a sallan nas, mutane sun yi sallah? Sannan ku duba fa, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da haka cikin wasiyar da ya bari yana cewa as-sala as-sala, na ba mutane wasici da sallah. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya, ya ba da umarni na cewa Sayyidina Abubakar ya ba da sallah, amma da ya ji sauƙi sai gashi ya rarraho ya zo wajen sallah. Ka duba fa, duk wannan abin baka duba su ba, kai saboda ɗaya tsabagen son rai, saboda ɗaya tsabagen bariki, kana son ka haɗa sallah. To in so kake yi, ka je ka nemi ilimi, ka yi karatu, ba hawan ƙawara za ka wa addini ba. Wannan game da kasan babu, in kai injiniya ne, babu mai maka shishigi a kan injiniyarin, kai ma bai kamata harka addinin nan ba da yanzu ne ka zo sai bayan ka gama ma ka ritaya kake son ka san addini, to kada kai shishigi ga harka addini. In likita kake, babu mai maka abin nan, likitoci kamar da kasan ba su son kai musu shishigi. Yanzu ni misali ina da ciwon ulcer, so da yawa wata rana idan na je wajen likita ce mai ulcer ne, sai kaga yayi hushi. Ni na fi shi sanin ciwo na wallahi, amma shi yana bakin cikin faɗa mai ulcer ce, sai ya gama tambayoyi ya bani fatawa. Kun gane ma'ana? Shi yanzu likita, yanzu kai da take wahal zuwa, ka san maganin ka, ka san ciwon ka, ka san, kun gane ko? Duk wani lungu nata da ji abin nan, ni in ana kai mufti ga matsalar ulcer na santa. Amma likita in yanzu ka ce mai ulcer gare ka, yanzu fushi zai yi, ya an kai kasan ulcer ce? To shi baka wa likita shishigi ba, amma yanzu shi addini kake son kawa shishigi. Ai ya kamata mai adalci. To almuhim jama'a, nan dai wannan abubuwa insha Allah wannan bincike ina nan ina yin shi. Wannan sallah mata da ake yi zaune, ina da wannan bincike kuma insha Allah ko wannan masallaci ko masallacin Maitama zan yi muhadara in Allah ya ba mu iko. Saboda akwai wani issue da ya taso, wasu suna ganin sallah a zaune da ake yi kan kujera bai halatta ba. Kun gane ko? Wai sai dai kai irin wannan zaman da malam yayi. Kun gane? Gashi na irin zaman da kai. Kun gane? Ni kan ko da lafiya ba irin wannan zaman. Kun gane? Balle ma uzuri ne shari'a ta yi ma, ta ce ka yi ka zauna in baka lafiya. To kun gani duka wannan abubuwa, to haka ake yi. A tattauna, ka tsaya ka bar gaugawa ga harkar ilimi. Sayyidina Abubakar da aka tambaye shi wa fakihatan wa abba, bai san fassara ba. Yace wace irin idan ni faɗi abin da nike so ban da ilimi a cikin Alƙur'ani, a cikin addinin Allah, wace sama ce za ta yi min inuwa? Wace ƙasa ce za ta iya ɗauka ta? Ku duba sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum zai gani ‘yan bana bakwai, shi duk abin da an ka tambaye shi abin koya ne ma ya faɗi, ya ce bai sani ba, kawai ya sani. To ba wa addinin Allah shishigi. Allah ya samu dace. To mala ya ce wala yutajawazu bi salbihi thalathata ayyam. Shi wannan wanda ake wa punishment na tsoratarwa, ko da an tsire shi kada a wuce kwana 3.
Wa yajuzu fi nakali ta'zir an yujarrada min siyabihi illa qadara ma yasturu auratahu. Yace har waye duk cikin babi na tsoratarwa da abin nan jan kunne, wanda aka tsire ana iya cire mai kaya ma, kila in lokacin sanyi ne, sanyi ya buge shi, amma duk da haka ba za a suturce al'aurar shi ba, za a mai da shi zindir ba. Wa yushharu fin nasi, sannan za a yi kuwa mutane kowa ya ji ga wane ya zo ya yi kaza wane. Amma wannan mataki ba a kai gare shi, aka ce sai lokacin da mutum aka yi ta bashi uzuri ya ƙi ɗoka. Wa yunada alaihi bi dhanbi, sannan za a faɗi zunubin shi, laifin da ya yi, a ce shi ne wanda ya kaza. Idza takarrara minhu wala yatub, idan wannan aikin ya yi ta repeating, ya yi ta yi, ai mai ta'aziri bai abin nan, to sai a ɗauki wani mataki wanda fi a faɗi laifuffukan da ya yi. To ashe kenan jama'a, akwai laifin da mutum zai yi za a yi mai ladabi, ba sai an tona mashi asiri ba. Amma in mutum ya zama bai jin kunya Allah, bai jin kunyan mutane, to babu laifi don an yaɗa shi gaban jama'a. Wannan shi zai kawo maganar mu jama'a, abubuwan nan da ake yi. Akwai wani DSP ne ko ASP na Kano, abinda sani faɗa domin ya jiya, kuma wanda ya san shi shi faɗa mai gaskiya, abin da ya kai bai kamata ba. Kun san watan mu ƙasan mu ba doka ce babu ba, amma ba a kula da doka. Sai a zo a yi ta'addanci, bayan ya gama bincike sai ya zo, wai ban san hukumar 'yan sanda za ta bar wannan ba, shekara da shekaru fa wannan DSP din ya zo, ni ban tilasta ka ba, wallahi tilasta shi aka yi, dan sai da shaka shi ka hanshi wannan bayani. Kai kana gani criminal kawai zai zo shi waɗi bayani haka bai sha kashi ba? To mutai ma ba a tilasta shi ba. Shin waye ce ka yaɗa alfasha? Allah baya son yaɗa alfasha a cikin al'umma. Wani ta nan ne yake ɗaukar wannan bala'i. Sannan wani laifi ba a bayyana shi. Yanzu dattijo ya zo ya yi lalata da ƙaramar yarinya, ka zo kana faɗa, ka kula fa wannan dattijon in shi ya yi, yana da suriki, yana da 'ya'ya, yana da jikoki. Sannan wannan yarinya, shi wannan dattijon da kake magana, in ma duniya bata san shi ba, akalla mutanen unguwansu sun san shi. Daga nan za a fara binciken wace yarinya ce ya lalata dattijon nan a unguwar kaza. Kaga ita ma an ci amana ta, wadda ko a doka ba ta shari'a ba, shari'an minor idan ana yin ta za a yi ta min a rufe ake yin ta. Jama'a, kila kuna tare da ni. Don haka 'yan sanda masu zuwa a social media suna talla abin nan ba ƙoƙari ba ne, rashin sanin doka ne, rashin sanin ya kamata ne, kuskure ne. In ya ce doka ce, ni ma na karanta law, ba haka yake ba a law. Na karanta law, na ga wani abin nan police na abin nan nawa, kila yaron ku ne labai, ku gaya mashi haka, ku gaya mashi haka. Shi wannan DSP kila baka rashin san shi, gaskiya kuskure ne a dokan Najeriya. A abin nan lalle wannan tallar da ake na zunubi na laifi kuskure ne. An ci amana jikokin shi, an ci amana 'ya'yan shi. Sannan who knows, jama'a, da yawa wani laifi da ake yi, wallahi da shekara da shekaru, wallahi mutum ba shi ya aikata shi bayan gayya ta gama aiki. So nawa ma ake zuwa sai an kashe mutum a gano ba shi. To yanzu ka gama cin mutuncin mutum, kuma azaba ta sa ya ce shi ne, ka zo ka yi mashi interview ka yada. To yanzu wannan kuskuren da ka yi yanzu yana gyaruwa bayan ka ci mutuncin shi, ka kashe rayuwar shi? Yanzu har duk wanda an kawo wannan rayuwar shi ta lalace fa. Kun gane abin da nufi? Duk wanda aka wa wannan cin mutuncin, rayuwar shi ta lalace. Wani ma daga nan zai mutu, zuciyar shi za ta buga shi mutu. To don haka jama'a, ga ƙa'ida ta gyaran laifi, ana ɗaukan mataki daidai girman laifi. Kada a yi laifi ɗan kaɗan a je a punishment ɗin shi shi wuce abin da aka yi. Kamar kada a yi laifi babba a zo punishment ɗin shi shi kuma ya kasance ƙarami. Ya kamata daidai ruwa daidai mi Tsaki ake cewa ko gari, kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. Allah ya sa su jiya. Kuma 'yan sanda ya kamata lalle su ɗauki mataki akan wannan. Wani zai ce, "Ah, to ai aske gashin kai ba wani abu ba ne." A'a, kun san fararen nan da kuke gani, aske gashi ba ƙaramin musiba ce gare su ba. Kusan yayi kusa ga na mace a ce a aske mata kai. In ka sanya da masu gashin nan da yawa da suke ji da gashi, irin kuɗin da suke kashe mashi. To yanzu cikin ta'aziri, cikin ladattarwa, alƙali ya ce a je a yi mashi aski, duka yana ciki. Kun gane? Wala yajuzu an tuhlaqa lihiyatuhum. Sai dai duka cikin abin nan baya halatta a aske gemun shi, baya halatta saboda aske gemu haramun ne. Don haka ba a tafiya wajen shari'a a wajen gyaran abin nan doro. Kun gane ko? Kun san doro mai ƙozo haka, a karya wuya, bai halatta ba. Waqtulifa fi jawazi taswid wujuhihim. Malamai sun yi saɓani, shi ya halatta a yi fentin huskan mutum baka duka dai cikin ta'aziri? Wasu na gan bai kamata ba. Al-aksaruna fa yajawizuhu al-aksaruna, mahiyan malamai sun ce ya halatta, duk wani abu wanda dai ba shari'a bata hana ba ya halatta. Wa mana minhu al-aqalluna, minority cikin malamai suna ganin bai halatta ba. To a taƙaice dai wannan shine ƙarshen wannan babi. Wani babi? Babi mai magana akan ladabtarwa da tsawatarwa game ga laifin da shari'a bata sa mashi haddi ƙarara ba. A nan alƙali ko khalifa sai ya yi me? Sai ya yi ijtihadi ya fitar da hukunci. To yanzu a wannan littafi, kamar da muka ambata, malam ya kawo wurare uku da shi ta'aziri, tsawatarwa, ta bambanta da haddi. Na ɗaya ya ce ana kula wajen ta'aziri darajar mutum. Idan mutum ya yi kuskure, babban mutum ya yi kuskure wanda bai da haddi, za a kula ɗan abu kaɗan ya iza tsawatarwa gare shi, baƙan magana ma ta ishe shi. Wanda shi wanda bai da mutunci da daraja irin tashi, wannan abin ba komai ba ne, za a matsa da haka nan. Na biyu, wannan haddi ana iya yafe shi, ai sorry, a ta'aziri ana iya yafewa, amma me? Amma haddi ba a yafe shi. To wannan na uku kuma da muka karanta shi ne bambancin su. In haddi ne an ka tafewa mutum haddi aka ji mashi ciwo, ba za a biya ba, wata gaba tattalafa. Amma in ta'aziri ne za a biya. To kun ji bambanci uku inda ta'aziri ya bambanta da me? Ya bambanta da haddi. To nan akwai wasu wurare wanda malamai suka kawo, shi bai kawo bana. Na ce insha Allah in mun zo ƙarshen wannan babi zan ambace su. Cikin wuraren da haddi ya bambanta da ta'aziri shine a haddi ko kisasi, in akwai shubuha, ba a tabbata ba, ba za a zartar da shi ba. Ko a common law ba a yanke hukunci a criminal cases sai beyond what? Reasonable doubt. Amma shi punishment, ko tuhuma aka yi, za a yawa mutum ladabi. Yanzu misali, wal iyazu billah, a kaddara mutum ya yi zina, an tuhumce shi da zina, mutane uku suka ba da shaidu suka ce sun gani shi turmi tuɓarya, sai na huɗu ya ce shi dai ko da ya zo ya gansu ita gefe shi gefe, to nan ba za a yi mashi haddi ba. Amma in ta'aziri ne, duk da cewa ba a tabbata ba, akwai tuhuma, nan sai an ja mashi kunne. Nan alkali zai ce to tun da dai ba a tabbatar da haddi ba, to nan za a yi mashi buloli, kila za a yi mashi buloli 50. Me yasa ya kaɗaita da wadda bai halatta ya kaɗaita da ita ba? Kun ga bambanci na huɗu ko? Shine haddi ba a zartar da shi sai an tabbata 100% beyond reasonable doubt.
Amma ta'aziri ana yin shi ko da akwai tuhuma. Sai na biyar, a haddi akwai wasu category na mutane wanda ba a yi musu haddi komai suka yi, amma shi ta'aziri kowa ana mashi. Category na mutane yanzu jama'a, mahaukaci da ƙaramin yaro, ko da sun yi abin da idan ƙaramin yaro ko mahaukaci ya yi sata, za a yanke mashi hannu? Ba za a yanke mashi hannu ba. Idan mahaukaci ko ƙaramin yaro ya yi zina, za a zartar da hukunci a kan shi? Ba za a zartar da hukunci a kan shi ba. Mahaukaci ko ƙaramin yaro yawa wani ƙazafi, za a yi mashi hukunci? Ba za a yi mashi ba. To amma in ta'aziri ne, wannan tsawatarwa inda ta babbata ita za a wa, ana iya wa ƙaramin yaro har mahaukaci wani lokaci za a yi mashi tsawatarwa. Saboda yanzu idan mahaukaci ya zama kullum sai ya zo ya kama muku ɓanna, yanzu misali a ƙaddara mahaukaci sai kullum ya zo ya ɗebe wandon shi ya zo masallaci ya yi fitsari. To idan ka samu sabuwar bulala ka zane shi cikin haukat, no Allah gobe zai sake? Ba zai yi ba. Kaga ashe ko shi mahaukaci akwai ɗan tsawatarwa da aka yi mai wanda cikin haukar zai ɗauki darasi. To amma in haddi ne, da mahaukaci da ƙaramin yaro ba a zartar musu wannan hukunci. Wannan shine bambanci na biyar ko? Na shidda, a wanda ke zartar da haddi shine shugaba kamar khalifa ko amir, ko wakilin shi shine alƙali. Amma tsawatarwa, ita wannan tsawatarwa da ladabtarwa, ko wanda ba su ba zai zartar. Kama a ina? Misali, uba yana iya wa ɗan shi punishment, kun ga ba haddi ba ne. Miji yana iya ladabtar da matar shi. Mai bawa yana iya wa bawan shi ladabi. Haka ne? Sai bambanci na shida ko na bakwai, na shida ko tun ga uku can yanzu mun faɗi huɗu go, shine haddi is fixed, an saka shi. Kamar ya is fixed? Haddin zina ga wanda bai taba aure ba bulala nawa? 100. Wanda ya ƙazafi bulala nawa? 80. Wanda ya sha giya bulala nawa? 80. Ba a ragewa, ba a ƙarawa. Amma ta'aziri fa, ana iya yi mashi 50, ana iya mashi 10, dangane da irin laifin da aka yi da wanda ya yi laifin da yanayin da aka yi laifin. Kun gane jama'a ko? To wannan kun ji kaɗan bambanci wanda malam bai kawo ba, guda huɗu, wanda inda punishment ya bambanta da haddi. Kuma wannan shine da wannan muka zo ƙarshen wannan babi na 19. In Allah ya ja kwananmu da iko, za mu shiga babi na 20, wanda shine babi na ƙarshe a wannan littafi. Fatar Allah ya ja kwananmu da iko. Allah yadda ya nuna muna farko wannan littafi jama'a, Allah nuna muna ƙarshen shi lafiya. Na gaya muku 17, is it 17 ga watan 2, February 2017, lokacin muka fara wannan littafin. Kusan shekara 10 in February ya zo. Allah ja kwananmu da iko. Ehen, mun gane ko? Allah ya sa mu dace, ya ba mu ikon yin ba wannan karatun hakkin shi, ya ba mu lafiya ta aljihu da ta gari. To kafin rufewa, wannan shine ƙarshen karatunmu na littafi. Akwai ɗan tsokacin da nake son in jama'a. Jama'a, yanayin da muke ciki, wanda idan muka duba wannan yanayi na rashin security na 'yan bandit ne, armed robbers ne, shi yanzu ana armed robbery ba? 'Yan bandit ɗin su ne suka koma 'yan armed robbers ne, su ne suka koma 'yan bandit ko? 'Yan Boko Haram ne, gashi nan dai. Jama'a, waton abin da nake so kowane mu yayi tunani, irin yanayin da abubuwa yanzu, duk mai duba kafafen yada labarai yana ganin yadda ake hira da waɗannan ɓarayin.
Wanda idan suka kama mutum, through wannan network ake abin nan, me yake da suna, ake bargaining da su har a kai ga matsaya. Haka ne? Sannan wasunsu, saboda lalacewa al'amari, suna ma da account a social media, ko TikTok ko kuma Facebook ko ɗaya daga cikinsu. Sannan suna da guts in har ma za su iya faɗin cewa suna da alaƙa da informants daga cikin 'yan sanda da sojoji. Ɗazu kafin in zo nan ina sauraron wani clip, wai ana hira da wasu sojoji da wa'annan 'yan ta'addat. Daɗa ko sojojin ne ko ba sojojin ba, abin da yake jawo hankali na, jama'a, shin ashe gwamnati ba ta da tsari yadda za ta iya gano waɗannan abubuwan da ake yi a social media? Yanzu jama'a, ko mu a layman fahimta na masu aiki da waya, mun dai san in yanzu mutum ya ɗauki waya ko ya amfani da social media ya zagi wani babban ɗan siyasa, ban yi zaton za a yi 24 hours ba, ba a kama shi ba. Sati-sati nan da ya gabata a nan garin Gusau, wani ya zagi wani ɗan siyasa, ba yi 24 hours ba sai da aka kama shi, har yanzu yana hannu. Amma 'yan ta'adda ɗin nan da network ɗinmu suka amfani, da social media ɗin Najeriya suka amfani. Sannan yanzu wanda mu ɗauki misalin wannan wanda suke hira suna cewa suna da informer a cikin sojoji da 'yan sanda da kuma cikin civilian. Shin yanzu ita hukuma, su security, ashe wannan account wanda ya tura shi, syndicate inda aka yi da networking inda aka yi, wanda ya tura wannan ya tura maka, kai kuma wannan ya tura maka, shin ba a iya bin wannan channel ɗin har a kai ga ƙarshen wanda yake da wannan account? Wani ina nufin wai layman understanding ma ka gane cewa babu gaskiya ga wannan abin. Sannan jama'a, gwamnati, waɗannan 'yan ta'adda suna claiming ɗin cewa suna da informant daga cikin ma'aikatanku, cikin 'yan sanda da sojoji, waɗanda ake kamawa su dawo. Ga sunan kafafen yaɗa labarai, gidan TV daban-daban suna hira da su. Akwai wani malami da aka hira da shi, an kama shi, mutumin Kaduna ne. Babu abin da bai faɗa ba. Abubuwan da waɗannan ake hira da su suna faɗin cewa in ma za a kawo musu hari suna sane, ana faɗa musu. Wasu makamai ma daga ma'aikatan security na gwamnati suke samun su. In za a izo wasu su zo aiki, za a gaya musu su yi musu kwanton ɓauna duk su kashe su. Kamar da aka yi wannan satin da ya gabata, mun gani wajen sojoji 27 aka kashe, zama guda aka yi musu kwanton ɓauna. Daga cikinsu akwai wanda yana gab da aure an kashe shi. Haba jama'a, har ina wannan? Don haka muna kira ga gwamnati, wallahi wannan al'amarin idan ba a ɗauki mataki ba, kada a yi zaton wai talakawa kawai yake abin nan, wallahi zai ci kowa, har masu mulki. Zan ba ku ƙaramin misali wanda wannan rashin security zai ci kowa. Yanzu ashe satin da ya gabata ba mu ga wani basarake ba wanda ya kira cewa lalle mutane ya kamata su mallaki makami domin su ba kansu kariya, ma'ana gwamnati ba ta ba su kariya. Kun san implication na wannan? Idan gwamnati ba ta ɗauki mataki ba har mutane suka ɗauki tsare kansu, to lokacin da mutane kowa ya zama yana da makami, lokacin da kowa ya mallaki makami, sake karɓar wannan makami a hannun mutane ba abu ne mai sauƙi ba. In gwamnati suna son su gane, su je su yi conducting in study ƙasashen da suka daɗe a cikin yaƙuƙuka, Su gani cewa makamai da suke hannun mutane, karɓarsu a dawo an samu zaman lafiya, karɓarsu yana da sauƙi? Ba da sauƙi. Don haka ƙasa za ta zama ba za a iya mulkinta ba. Ƙasa za ta zama kamar wata ƙasa a cikin ƙasashen Larabawa, wanda yau idan gwamnati ta ce a yi kaza, shehul ƙabila, kun san shehul ƙabila, leader na abin nan, kawai zai iya ce, sai ya ce wallahi ba a yi. Don su a kowace ƙabila suna da igwa-igwa. Wata ƙasa ce. Wannan ba wai 19th century ba ko 18th century nake, a wannan 21st century nake magana. Gwamnati za ta iya cewa za a yi kaza, shehul ƙabila ce ba a yi, kuma ta zauna, saboda duk kowa da makamin shi, kowa mi, in gwamnati ta ce za a yi yaƙi. To in gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, idan ya zama kowane community yana da wani means na kariyar kanshi, to ita ma gwamnati za ta zo ta yi losing ɗin power da take da shi. Dama suwa take wa mulki? Mutane. Sannan mutanen nan akwai representation na kowa, akwai na Bahaushe, akwai na Iyamuri, akwai na Bayarbe, akwai nawa, akwai nawa. To kaga ashe gwamnati za ta rasa wannan power da wannan daraja da wannan abin nan a consideration da take da shi. Kun ji implication na ɗaya? Implication na biyu, lokacin da mutane suka samu makami, kamar da muka ce, su ma manyan ba za su samu zaman lafiya ba. Za a zo kawai ana taro, in taron campaign ne ko me, wani zai ji kawai wani yana can kan duro yana abin nan bai mashi ba, zai hidda bindiga ya harbe shi. Dan shi dama rayuwa ta ishe shi. Kai yanzu irin wannan yanayi da ake ciki, ana cikin hali ga tsadar rayuwa, ga tsadar man fetur, ga tsadar wutar lantarki, ga tsadar shinkafa, ga shi abin nan da ƙyar ka kai wurin da kake son ka kai abin nan. Kai kana ganin yanzu idan waɗannan wanda suke cikin wannan hali, kowa yana da pistol a cikin abin nan nashi, kai kana ganin ba za a kama assassinating ɗin manya ba? Kana ganin abu mai sauƙi ne? Don haka wannan maganar da wannan basaraken ya faɗa, lalle gwamnati ya kamata ta duba ta da idon basira, ba magana ce ƙarama ba. Kuma ni nan da kuke gani ba wai tsoro nake ba, ni ban ga laifin shi ba. Ah, to sai yanzu ka zauna gwamnati bata baka abin nan ba, sai ka zauna kana ji wani baƙauye ƙazami jahili shi zo shi halaka ka? Ai magana gaskiya ce. Amma ina son gwamnati su fahimci implication ɗin da yake cikin wannan magana. Wallahi ba ƙaramin hatsari ba ne. Muna tare da shi akan wannan magana, amma abin da zai je ya dawo, bala'in da yake nan yafi, dan zai zama kamar da ƙasar Somali ta zama, kamar da ƙasar Afghanistan ta zama, kamar da ƙasar Yemen ta zama. Gwamnati ba ta da wani abin nan, to daga nan ƙasa ta tashi. To don haka lallai wannan mu muna da kira da babban murya ga gwamnati ta kula da waɗannan abubuwan da muka faɗa. Wannan abubuwan da ake cewa da 'yan ta'adda suke claiming cewa suna tare da gwamnati, lalle gwamnati ta zo ta ƙaryatar da wannan a aikace, ba a baki ba. Ba a baki ba. Amma ƙasa a ce ko ina ta zama jahannama, ko ina bala'i. Yanzu jama'a, mu nan duk wanda ya gani average mutane muke nan, amma kana ji kana gani zuwa gida ma ya buwaye ka. Mu mutanen da muke Sokoto, in ka tashi dai da kai da matarka da 'ya'yanka baka iya biyan ticket, saboda bala'in da aka sama mutane, ticket a lokacin sallah zai kai kila wajen 400,000, 500,000. Hanya baka iya bin ta saboda matsalar security, saboda matsalar safety. Saboda duk wanda ya bi hanyar Sokoto daga Abuja zuwa Sokoto ya bi da mota, in ya dawo sai ya yi gyara. Tsakanin Gusau tafiyar da awa 2 ce, yanzu idan za ka yi, ni dai awa 6 nake kan hanya. Tafiya awa 2 ba mutane haka suke ta wahala, suke ta shan azaba. To wallahi ya kamata mutane, gwamnati ta kula da wannan. Muna kira ne, ba wai muna kira ne a wa Abin nan gwamnati ta waye ba, amma muna son su kula da wannan. In waɗanda suke tare da su ba su gaya musu gaskiya, mu mu gaya muku. Duk da an ce shugaban ƙasa ce shi bai karanta jarida, bai karanta abin nan, to ya kamata ya karanta, saboda mahi yawa waɗanda suke tare da shugabanni ba su gaya musu gaskiya, waɗanda musu suka yi komi daidai. To duk lokacin ai ita gwamnati ta san komi ba daidai ba, ai mun gaji abin da ya faru. Kun ga kenan waɗannan da suke zagaye da ku ƙarya suke gaya muku, wallahi ba komi daidai ba. In dai har lecturer wanda ya shekara 10 zai faɗi wannan abin, to ina ga wanda albashi ne bai kai 30,000 ba? Kada ku manta, kada ku manta, akwai wanda a kullun abin da yake samu bai kai 2,000 ba. To idan bala'i ya zo, kai kana ganin gwamnati bindiga na tare shi? Shi dama mutacce ne, condemn ne. Haka Allah ya sa mu dace. Muna abin da muke nema ga mutane, wannan maganar da muke yi, mu ba son muka wai a yada social media wai irin wannan na trending ba. A'a, mu hukuma muke son a kai ma. Hukuma muke son ta ji wannan, ta ji ga baki wanda ba wai abin nan ba, a'a, ta ji magana ta gaskiya. Allah ya sa mu dace. Abin da ni faɗa daidai, Allah ya ba mu lada shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.